Shahararren ɗan siyasar nan kuma kazalika ɗan takarar shugaban ƙasar ta Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, ya fito dai ya tona asirin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Janar Muhammadu Buhari akan fasalin sauya sabbin takardun kuɗi da kuma tseko yadda aka shiga tashin hankali wurin samar da mai a ƙasar ta Najeriya. Bola Tinubu dai ya bayyana hakan ne akan cewa Buhari yana so ya kare APC kuma kazalika baya son sa ya ci zaɓe. Misali aka kira wannan makashiyar domin a jefa dubbannin al'umma cikin fargaba da kuma tashin hankali. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Haka zalika shi ma ɗan takarar wato Atiku Abubakar ya fito ya yi wani maganganu akan kalaman da Tinubu ya faɗa kan shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari. Amma masu sauraro, muna so don Allah da ku tsaya tsaf domin sauraron rahoton har ƙarshe, daga bisani da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da kalaman Tinubu akan sauya fasalin kuɗi kuma halin da ƙasar take ciki a yanzu da zaɓe ya kusan karatowa. Amma masu sauraro, kafin mu gunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tawo mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu ya bayyana zargin akwai wani shiri dangane da ƙarancin man fetur a Najeriya da kuma batun sake fasalin kuɗi. Tinubu ya bayyana abin da ke ransa a babban birnin Abeokuta na jihar Ogun yayin gangamin kamfen ɗinsa na takarar shugaban ƙasa, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rawaito. A hasashen Tinubu, duk wani batu da ake kai ruwa rana da shi game da ƙarancin man fetur da kuma sauya fasalin naira batu ne na kawo tsaiko ga zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe. Tinubu ya shaida wa taron jama'a cewa ba sa son wannan zaɓen ya faru, suna son su durƙusar da shi, za ku bar su? Tsohon gwamna na jihar Lagos ya sha alwashin tare da alkawarta wa 'yan Najeriya cewa zai kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur a ƙasar, ya kuma bayyana cewa zaɓen bana zai zama wani babban sauyi a Najeriya. Ya ce 'yan Najeriya za su taka da ƙafarsu don kada ƙuri'a. Da yake magana, Tinubu ya bayyana gwarin gwiwarsa cewa yana da yaƙinin 'yan Najeriya za su taka da ƙafarsu don kada masa ƙuri'a a zaɓe ba tare da la'akari da abin hawa ba, duk da mai yayi tsada kuma dubbannin al'umma ba sa iya sayan man fetur. Haka zalika ana cikin wannan ga kuma dai maganan sauya fasalin kuɗi, yayin da 'yan hankalin 'yan Najeriya ya ƙara tashi fiye da kaso 80 cikin 100. Tsohon gwamnan na Lagos ya ce zaɓen shekara ta 2023 wani sauyi ne ga Najeriya kuma tabbas sai an yi zaɓen, kamar yadda Premium Times ta rawaito. A kalamansa, sun fara zuwa da wani uzurin babu man fetur, kada ku damu, idan ma babu mai za mu taka don kada ƙuri'unmu. Idan kun ga dama ku ƙara kuɗin farashin man, ku ɓoye man ko kuma ku sauya launin naira, za mu ci zaɓen. Ana fama da ƙarancin man fetur a kwanakin nan a Najeriya, kuma gashi ana ta cece kuce game da sabbin kuɗi, musamman 'yan kasuwa a wasu jihohin ƙasar ta Najeriya. Yayin da dubbannin al'umma ke ci gaba da fama, hankalin dubbannin al'umma yanzu haka ya koma kan ya za a yi ne ma kowa ya samu sabbin kuɗi, kuma babban tashin hankalin babu ma sabbin kuɗin a hannun al'umma. Kazalika wakilan 'yan majalisu sun ce cewa ba za su bar babban bankin Najeriya ya jefa al'umma cikin tashin hankali ba. Ga zaɓe na karatowa, ga matsalar mai, ga kuma fasalin sauya kuɗi, ga talakawa da ƙyar suke fama su ci, ka tara kuɗin ma an ce ba za a karɓa ba. Sai dai shi ma shahararren ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP wato Alhaji Abubakar Atiku, Wazirin Adamawa, shi ma dai ya fito ya yi bayanai akan kalaman Tinubu. Atiku Abubakar ya ce sai yanzu ka san za ka zagi Buhari. Atiku ya caccaki Bola Ahmed Tinubu. Alhaji Atiku Abubakar ya tuhumci Asiwaju Bola Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, da munafurci, sai yanzu yake zagin shugaba Muhammadu Buhari. Atiku ya bayyana hakan ne a lokacinsa game da jawabin da Tinubu ya a Abeokuta, babban birnin jihar Ogun, ranar Laraba. Tinubu a jawabinsa ya bayyana cewa gwamnatin shugaba Buhari ta taso da lamarin sauya fasalin naira Da tsadar mai saboda mutane su wahala kuma su ƙi zaɓensa a shekara ta 2023. Kamar dai yadda Tinubun ya ce, mutane ba lalle ba ne su zaɓi APC sakamakon halin da ƙasar take ciki, kuma ga zaɓe na ƙara karatowa. Tinubu ya shaida wa taron jama'a cewa ba sa son wannan zaɓen ya faru, suna son su durƙusar da shi. Za ku bar su? Sun fara zuwa da wani uzurin babu man fetur. Kada ku damu, idan babu mai za mu taka da ƙafafunmu domin mu garzaya zuwa gurin da ake zaɓe mu yi zaɓe. Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, ya fitar da martanin kan hakan. Ya fitar da jawabin ne ta hannun hadiminsa, wato Phrank Shaibu, kamar yadda rahoton Daily Trust ta rawaito. Atiku ya ce saboda fusata ya kasa hana sabon tsarin daina yawon naira da kuma sauya fasalin naira da bankin CBN da aka yi don daƙile sayan ƙuri'u da inganta zaɓe wata mai zuwa. Ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar APC Bola Tinubu ya fara kuka. Duk da cewa dukkan jam'iyyun siyasa guda 18 wannan doka ta CBN ya shafa, Tinubu ne kaɗai ya gigice. Haka zalika ya fusata shugaba Muhammadu Buhari bai son zuwan kamfen ɗinsa. Kamar yadda dai Atikun ya faɗa ta hannun hadiminsa, wato Phrank Shaibu. Dubbannin 'yan Najeriya suna ƙara galabaita duba da yadda zaɓe ke karatowa. Su ma karan kansu 'yan siyasan suna cikin wani hali sakamakon yadda 'yan Najeriya yanzu hankalinsu baya ma kan zaɓe, hankalinsu ta ya za su samu su canza abin da suka tara da kuma abin da suka mallaka domin rufa kansu asiri. Su kuma 'yan siyasa har yanzu dai suna ƙoƙarin ya za a yi su ga sun shawo kan al'umma domin a kaɗa musu ƙuri'a. Sai dai wasu da dama suna ganin cewa fa ba fa lalle ba ne APC ta ƙara koma kan mulki, duba da yadda sai da aka bari zaɓe bai wuce wata ɗaya ba wannan tashin-tashinan fasalin sauya kuɗi ya fito. Wasu dai 'yan APC sun fara adawa da wannan canza kuɗin, sun fara tunanin cewa wannan canza kuɗin za ta iya rugurguza su gaba ɗaya ta hana su komawa kan mulkin shekara ta 2023. Sai dai su kuma wasu 'yan jam'iyyun suna bayyana jin daɗinsu da farin ciki yayin da shugaban ƙasar ya sauya fasalin naira da kuma yadda mai yayi wuya a gari. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da ji furucin da wato Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, ya yi game da sauya fasalin kuɗi da kuma yadda mai yayi tsada. Tinubu dai ya bayyana kan cewa tabbas fa ana nema ne a hana 'yan Najeriya zaɓarsa. Haka zalika kun ji furucin da shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, shi ma yayi wa Tinubun akan cewa sai yanzu ne zai zagi Buharin. Shi yasa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto namu domin jin irin ta bakin ku. Kazalika zuwa an jima kaɗan za mu sako muku bayanan da CBN ya yi akan ba ku isa ku karya ƙasa ba, majalisa ta tura kan CBN game da sabbin naira, kuma kazalika da kuma irin matakin da ya kamata a ɗauka. Muna so masu sauraro da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto namu.